Waɗannan mutane da kuke gani, na farko suna cikin ƙungiyar 'yan ta'adda ɓarayin daji masu sata, satar mutane, fashi da makami, satar mutane domin neman kuɗin fansa. Sannan suna cikin mutanen da su kuma suka shahara wurin ba da labari na sirri da kuma gayyato ɓarayi su zo su yi mutane ta'addanci. Informants kenan. So kamar yadda kuke gani, an kama su ranar 19, a ranar 8 ga watan 8, da misalin ƙarfe 8, a lokacin da muka samu labarin sirri, da Aliyu Sama'ila da Kabir Aminu da Shagari Abubakar da Umar Garba da Sani Lawal da Murtala Abubakar da Basiru Abdullahi, dukansu suna zaune a Layin Kwari da ke ƙaramar hukumar Ɗanja. Wani lokaci a watan da ya wuce na June, sun shiga gidan wani bawan Allah, Abdullahi Muhammad, da ke Layin Kwari a Ɗanja. Bacin sun sassare shi, sun masa mugayen raunuka, sun saci matarsa da kuma mahaifiyarsa. Kuma lokacin da suke ƙoƙari za su yi daji da ita, jami'anmu da 'yan bijilanti suka samu labari, inda aka yi musayar wuta, Allah ya sa suka gudu suka bar waɗannan mutane waɗanda na faɗa muku, matar shi wannan bawan Allah da mahaifiyarsa, aka cece su a hannunsu. Sannan ranar 7 ga watan 8 har ila yau sun ƙara dawowa shi wannan ƙauyen, inda suka shiga gidan wani bawan Allah, Yunusa Ɗanjuma, suka fasa shagonsa, provision store, kuma suka kwashe kayayyakin da ke cikin wannan provision store wanda kuɗinsa ya kai naira 393,000. Daga nan suka je gidan wani bawan Allah, Alhaji Murtala Yakubu, kuma suka saci matarsa, suka ɗauke ta, mai suna Fatima Murtala, 'yar shekara 25, wanda suka daji da ita. Suna hannunmu kuma ga su muna gudanar da bincike. Kamar yadda kuka gani, ba musu suke yi ba. Wannan bawan Allah shine shugabansu kuma zai yi bayani. Ya sunanka?
Sunana Aliyu Ismail.
Aliyu Ismail.
Ismail.
Shekarar ka nawa?
Shekara ta
Shekarar ka nawa?
Shekara ta 30.
30. A ina kake da zama?
Ina zaune a Layin Kwari.
Layin Kwari. A ina Layin Kwari?
Ƙaramar hukumar Ɗanja, Local Government.
Ɗanja.
Katsina State.
To ka ji zarge-zargen da ake muku, ya bayanin yake?
To, a da yadda bayanin yake, lallai wannan mata ta Alhaji Murtala, a ranar da ake magana, lallai kamar yadda aka yi shiri, waɗannan mutane sun kira za su zo. Ni suka kira a waya kuma sun zo sun ɗauki wannan mata tabbas.
Kai ka ba su labari?
Shi wani yaro ne, Ibrahim.
Wane ne ya zo ya ɗauke ta?
Wanda Shi ya taho tare da ɓarayin.
Ibrahim. Ibrahim yaronka ne?
Eh, yaro na ne.
To.
Yana daga cikin wanda muke gudanar da al'amuran.
Wannan al'amuran.
Eh.
Aka ɗauke ta.
Aka ɗauke ta.
To sai aka yaya?
Suka tafi da ita.
Aha. Nawa aka biya, ko har yanzu ba a sake ta ba?
Eh to, har yanzu dai muna nan dai, ba dai mu ji wani labari.
Tana hannu, har yanzu tana hannu. To sai kuma wanne?
To sai shi kuma maganar Inusa wanda aka ce an buɗe mai shago. Gaskiya ban san da wannan ba. Shi dai wannan dai na ɗaukan mata tabbas an ɗauke ta.
To waɗannan ɓarayi an ce kana hulɗa da su, su wani ana ce masa ko Dogo da su wane ne?
Eh, shi wannan Dogo sau ɗaya muka taɓa haɗuwa da shi. Shi ma kuma dalilin haɗuwa ta da shi dalilin wancan.
Waye?
Ga can na ƙarshen can.
Kai zo.
Shi ne ya kai ni wurin shi ya haɗa ni da shi.
Daga nan shi kuma Dogo ya haɗa ka da suwa da suwa?
Ya dai rarraba lamba ta da mutanensa.
Da mutanensa suke kiran ka?
Suka rinƙa kirana.
Kana ba su labari?
Za su zo, za su zo dai ba su zo ba, sai wannan lokaci suka zo suka ɗauki wannan mata.
To yanzu duk a wannan harkar waɗannan mutanen fa?
Waɗannan dai duk da su muka shirya.
Da waye da waye?
Gabaki ɗayansu ga su nan. Da Shagari Abubakar, da Umar Garba, da Kabiru Aminu, da Murtala Abubakar, da Basiru Abdullahi.
Duk tare kuke wannan harkar?
Tare muka yi wannan shiri.
To yanzu tunda kuka fara wannan harka, kamar nawa ka samu?
Wannan shine karo na farko wanda
An baka salalaka?
To ai suna can.
Ba a riga an kai kuɗi ba, kuma kai ga ka kana nan.
Eh, ba Eh.
To yanzu me za ka ce akan wannan abu da kuke yi Ga ku kuna cikin gari tare da al'umma, amma kuma a ƙarshe ku kuke zaluntar al'umma, ku kuna haɗa baki da ɓarayin daji, kuma a zo a kwashi 'yan uwanku, a kwashi iyayenku, a kwashi maƙotanku, kuma da hannunku kuna ciki kun sani.
Farko dai abin da zan ce ga al'umma shine wannan dai al'amari ya riga ya faru, sannan kuma muna tuba ga Allah, sannan kuma muna tuba ga mutane gabaki ɗaya. Allah ya yafe ma kowa. Insha Allahu mu ma muna roƙon Allah da kar ya sake samu mu ƙara aikata irin wannan aiki.
To amin, amin, Allah ya shirye ku. Ku je ku zauna.